Ko da aljani aka yi maka sihiri, ko da aljani aka yi maki sihiri, in dai an tabbatar sihirin ne, wallahi ko mutum baya iya tashi in kai masa wannan sirrin a daren yau, in dai ba cutan ya haɗu da ajalinsa ba ne, to alfarmar Sayyidina Rasulillah gobe sai ya tashi da kansa da safe. Wannan sirri ne mujarrabi. Amma 'yan uwa, kafin mu yi bayanin wannan sirrin, izinin sirrin shine masu bibiyar mu a YouTube, in ba a yi following ba, a yi following, a yi sharing wa 'yan uwa su amfana, sannan a yi wa Annabi salati, mu kuma a yi mana addu'a kamar yadda aka saba. Masu bibiyar mu a YouTube, in ba ka yi subscribing ba, ka yi subscribing, ka yi sharing domin 'yan uwa su amfana, a yi wa Annabi salati, mu kuma a yi mana addu'a. Muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiki illa billah. Barkanmu da ƙara kasancewa a wannan makaranta ta mai tarin albarka da ke sanar da mu fa'ida na ayoyin Alkur'ani. Cikin yardar Allah za mu yi bayanin yadda ake wannan sirri. A yanda ake anan shine za ka sami ruwan ƙanzo, bi ma'ana tukunyan da ake dafa abinci da ita, kuma tukunyan wanda aka san tana kama abincin, to sai a gama dafa abincin. An gama dafa abincin nan, kowanne irin nau'in abinci ne, to sai bayan magariba kenan, sai a zuba ruwa a cikin tukunyar, a tabbatar tukunyar ta kama abincin, to sai a zuba ruwa a ciki ya kwana. Idan ya kwana, to za ka iya yi ta siga biyu, ko ka rubuta ko ka karanta. Sai a juye wannan ruwan, ka karanta Suratul Yasin kafa 3, sai a tofa, sai a karanta Ya Hayyu Ya Qayyum kafa 3, afuwan, Ya Hayyu Ya Qayyum 1000, sai a tofa. Sannan sai a karanta Ayatul Kursiyu kafa 7, Falaki 3, Nasu 3, Kulhuwa 3, a tofa. Dan Allah dan Annabi, mutum a ko baya iya tashi, inda an tabbatar sihiri aka yi masa, a yi masa wannan sirrin. Kuma mutum zai iya yin amfani da shi don dafa'i, bi ma'ana saboda kariya. Ko da baka da sihiri a jikinka, za ka yi amfani da shi saboda kariya daga idon makiya, idon azzalumai, duk za ka yi amfani da wannan sirrin don Allah subhanahu wata'ala ya tsare ka. Idan kuma mutum rubuta zai, za ka rubuta Suratul Yasin ɗin kafa 3, sai ka karanta waɗancan abubuwan da muka faɗa cikin yardar Allah. Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu baki ɗaya. Ina yi kowa da.